Mai kallo da sauraron wannan tasha Waiwaye, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan shine karonka na farko na cin karo da wannan tasha, ina fatan za a yi mana like, subscribe da kuma share. To, kamar yadda nake karanto mana labarin Iliya ɗan mai ƙarfi a baya, inda a baya na tsaya a shafi ko in ce a babi na 4. A yau zan ɗora ne a babi na 5, sai dai a babi na 4 na tsaya ne inda wato bayan Iliya ya huta kwana kaɗan sai ya yi ban kwana da sarki ya ce zai ci gaba da tafiya. A babi na 5 kuwa, wadda marubucin ya yi wa take da Iliya ya sake shiga duniya. Cikin yawace-yawacen da Iliya ke yi rannan sai ya je wani babban gari wadda ya shahara a yaƙi. Garin kuwa sarauniya ce ke mulkinsa, yarinya ce ƙarama 'yar shekara 20, ga ta kyakkyawar gaske kuma ga ta jaruma. Ba a daɗe ba Iliya ya ɗaura aure da ita wannan sarauniya. Suka zauna kamar wata 3 tare cikin jin daɗin duniya da annashuwa. Rannan suna zaune sai kawai Iliya ya tuna da yaƙe-yaƙe. Nan da nan sai fuskarsa ta sake, ya shiga tunani, ya ce wa sarauniya, "Ina so in shiga duniya kaɗan in ga irinta da abin da ke ciki." Nan da nan hankalin sarauniya ya tashi, ta yi rarrashin duniyan nan Iliya ya haƙura ya ƙi. Har ma ta ce za ta ba shi sarautarta, amma bai yarda ba. Ta fashe da kuka ta rungume shi, tana ba shi magana. Shi kuwa Iliya sai ya ce, "Idan dama kin daina kuka, don tafiya kan babu shakka zan yi ta. Yi fatar dai Allah ya sa muna da rabon ganawa da juna, in kuma babu, ina fatan Allah ya haɗa fuskokinmu a Darussalam." Asuba na yi Iliya ya jefa wa ƙwalele sirdi ya taka ya hau, daga shi sai mashi da takobi da kulki rataye, ya miƙa abinsa cikin duniya. Ya yi ta yaƙe-yaƙe, duk inda ya ji ana hargitsi sai ya nufi wurin ya yaƙe su ya kuma kafa salama kana ya wuce. Ashe lokacin da Iliya ya bar sarauniyar nan ta samu juna biyu, bayan watanni kaɗan ta haifi ɗa namiji, aka sa masa suna Falalu. Ana nan yaro ya fara girma, da ganinsa kaga ubansa, duk irin halin Iliya ubansa Falalu bai bar ko ɗaya ba. Har ta kai ran nan ya isa mizanin mutum, ya zama jarumin gaske wadda babu kamarsa a dukkan karkararsu. Rannan sai ya tambayi mahaifiyarsa ko wane ne ubansa, ta ce ya mutu tun ba a haife shi ba. Tun daga ran nan Falalu ya ce shi ma sai ya shiga duniya, ya yi yaƙi har ya mutu kamar ubansa. Abin duniya fa ya damu uwarsa, ta yi rarrashi, ta yi rarrashi, ya ce shi dai sai ya gaji ubansa. Da ta ga ba ta iya hana shi, sai ta ce masa, "To, idan ka tafi wurin yaƙe-yaƙenka, in ka gamu da wani ana kiransa Iliya ɗan mai ƙarfi, ka roƙe shi gafara ka wuce, kada ka yi yaƙi da shi, ban da shi, ban da shi, ba mai iya samun nasara a kanka." Da jin haka sai Falalu ya yi shiru lokaci mai tsawo, sa'an nan ya ce mata to, ya kuma yi bankwana ya kama hanya. Falalu ya san uwarsa sarauniya ce kuma yana zaton lalle ubansa ya kasance sarki. Saboda haka uwarsa ta ji tsoron kada ta faɗa masa ubansa ba sarki ba ne, wani mayaƙi ne kuma talaka, ya yi fushi ya kashe ta. Ya dai shiga duniya ya yi ta yaƙe-yaƙe, ko'ina kuwa sai nasara yake samu, har ya shahara ƙwarai, duk ƙasashen birnin Ƙib da na Kanifo duk sun san shi sosai kuma suna tsoronsa. Sai ya shiga ko'ina cikin ƙasashen nan ya yi ɓarna ba mai iya tararsa. A lokacin kuwa Iliya yana can ya nutsa cikin duniya yana ta karo da mazambata Masu cutar jama'a babu gaira babu dalili. Shi baya zalunci, ba shi kuwa son mai zalunci. Don haka ba shi da abokin gaba sai azzalumi. Wata rana da maraice yana zaune yana shan iska, sai birnin Ƙib ya faɗo masa a rai. Ya tuna Galadiman sarkin Ƙib da irin hargitsin da ya sha da Gogaji ɗan fashi. Sai ya ce a ransa, lallai na daɗe rabona da wajen waɗannan mutane, kuma ya kamata in je in ga irin halin da suke ciki. Gari na wayewa ya shiga ɗamara, ya riƙe takobi da mashi da kulki, ya sakan ma Ƙwalela linzami, ya nufi birnin Ƙib. To madalla, labarin Iliya ɗan mai ƙarfi kenan, wato babi na 5. Sai in ce a kasance tare da ni a babi na 6. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka, kama daga injiniyoyi da dai sauransu domin ganin wannan labari na zuwar muku akai-akai. Hauwa'u Garba Aliyu ke cewa a kasance tare da ni a babi na 6.